Kuna karewa. Duk wanda ya taɓa Kwankwaso, ya taɓa Kwankwasiya, ko waye, ko shi waye, ko ɗan waye, musamman mutanen da suka shigo jikin masu daraja, mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya mai da su mutane ba kowan kowa ba, ba su da wani capacity ko a ina, amma yau an mai da su mutane wanda su suke ganin za su iya cin dunduniyar Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, su riƙe sunansa ko su taɗe shi. Muna da labari tuntuni, akwai masu ikirari an sa musu ribas, kuma sai sun sa Kwankwaso ribas. To ta Allah ba ta su ba. Ba wani ribas da aka samu, babu wani mahaluki da Kwankwaso ya fito ice shi yi ma alkawarin zai zama gwamnan jihar Kano, ko yi ma alkawarin zai zama minista, ko yi ma alkawarin zai zama ɗan majalisar jiha, ko yi ma alkawarin zai zama ciyaman ko sanata. Lokaci ne yake yi, ko waye kai ko ma wane ne kai, kanka ka san kafin ka zama an ce da wani ya haƙura, kai ka zama aka haƙura aka bi ka. Saboda haka lokacin da aka ce wane ne, kai ma ko dai kai haƙuri ko kai ta sauran butulawa, kai ma ka kama gabanka. Amma jan cunar Rabi'u Musa Kwankwaso, wallahi ta Allah ba tasu ba, ba abin da za su iya. Ina gode wa Allah kamar yadda Allah ya nufi Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso tun da ita su harkar siyasarsa a lokacin da iref bai shiga takara da wasa ba, kuma duk lokacin da zai ci zaɓe sai an ce ƙuri'a ta isa ka. Ina fama da maƙiya ciki da waje, kuma duk maƙiyinsa za ka ga wanda ya taɓa taimakawa ne. Ba za ka sami wanda yake bai taimaka ba ya zo ina ƙiyayya ba gara babu dalili. Wanda duk kaga ina jan sunan Rabi'u Musa Kwankwaso, to wanda aka taimaka ne aka mai da shi mutum. Muna so ku yi ƙoƙari, ku ƙara ƙoƙari, muna kuma gode muku a madadinsa. Wannan kaya da ibaku, abinda za ku yi a wannan wata mai alfarma shine ku dage ku yi addu'a, ku yi masa addu'a. Abinda ba sa so su gani, su gani. Abinda suke so su gani, ba za su gani ba da Allah. Kuma ina so in gaya muku cewar a yi addu'a Allah ya baiwa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugaban ƙasar Najeriya 2000.
Amin.
Kuma a yi addu'a kanan nan tamu da aka fatattaka, aka sai da ita, ta faɗa hannun barayin dala, ta faɗa hannun 'yan jari hujja, ta faɗa hannun masu sai da filin masallaci, ta faɗa hannun masu sai da filin makabartu, ta faɗa hannun waɗanda ba su damu da karatun yara ba, ta faɗa hannun waɗanda ba ruwansu da neman, ba ruwansu da samun kowa sai kansu. Ku yi addu'a Ubangiji Allah ya baiwa Abba gida gida, shi da kuma gwamnan mu da mataimakin gwamna da yadda Allah 2023. Wannan magana muna nan a kanta, ba za mu fasa faɗe ba. Ko shi mai girma Kwankwaso izo ice cewa kan mai Abba, za mu roƙe hido Allah ya bari mai Abba. Abba ya karɓu, Abba ya sau, Abba mutanen yinsa ya ci zaɓe an ƙwace masa. Waɗansu can 'yan buja-buja, 'yan gajalan siyasa, mutanen da ba su da mazaɓarsu, ba su isa su canja mana ra'ayi ba. In kuma mutum ya isa, mai gasar kawo akwatu, mu ɗan adawa ne tun lokacin mai gasar kawo akwati da shi zuwa mazaɓa. Amma mutum da baka da mazaɓa, baka da akwatu, baka da lokacin ɗinka, kuma ka zo kana hura hanci, an hura ma daraja, kana ɗaga kai kana ganin kai ne ka isa, ba wanda ya isa sai kai. Wallahi ba wallahi, wayannan mutanen muna nan tare da su, za mu zo duk inda suka shiga za mu buge su.
Insha Allah.
Yallaɓai, kana nufin akwai matsala kenan a Kwankwasiya?
Ba wata matsala, yanci da ceto ne na Kwankwasiya. Ba mu da wata matsala. Wanda duk kaga ya gina matsala shine matsalar shi za ta dama. Kuma duk wanda yake Kwankwasiya ba ya da matsala, kuma matsalar ba za ta dame shi ba. Kalli abin da ya faru 2015 a 2019, mutanen da suke ganin kaman su ne da kanan ma gaba ɗaya sun fita sun bar Kwankwaso, kuma mun wanke allonmu. Kuma sun gaya mana dama kafin su fita za su ban mana gyauransu, za su ban mana gyauransu, Za su yi musu aiki sai sun sa Kwankwaso riba, ƙaryarsu ta sha ƙarya.